Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran daga nan Kano Live 24 tare da ni Fatima Yakub Muhammad. Jam'iyyar APC reshen jihar Kano ta baiwa jam'iyyar NNPP da kakakinta Ibrahim Karaye wa'adin sa'o'i 72 da su janye zargin da suke cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf na tsoma baki a harkokin shari'a tare da neman afuwar jama'a. Jam'iyyar APC ta yi gargaɗin cewa idan har NNPP da kakakinta ba su bi wannan umarni ba a cikin wa'adin da aka ba su, za ta ɗauki matakin shari'a a kansu bisa zargin ɓata suna. APC ta bayyana wannan zargi a matsayin ƙarya da tsagwaranta mai ɗauke da mugunta kuma wanda ba shi da wata hujja a doka, tana mai da cewa gwamnatin jihar Kano ba ta taɓa tsoma baki a harkokin shari'a ba kuma tana mutunta 'yancin ɓangaren shari'a. A baya dai jam'iyyar NNPP ta yi zargin cewa gwamnatin Kano na ƙoƙarin yin tasiri a wasu shari'o'i da ke gudana a kotuna. Sai dai a cikin wata sanarwa da kakakin APC a Kano Awal Soja Gwale ya fitar, ya ce zargin da ake cewa kakakin NNPP Ibrahim Karaye ya yi ba shi da wata hujja kuma an yi shi ne domin ɓata sunan ɓangaren shari'a da kuma rikitar da al'umma. Sanarwar ta kuma musanta zargin cewa gwamnatin jihar Kano ta biya maƙudan kuɗaɗe domin yin tasiri a shari'o'in da ke gudana a babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda APC ta buƙaci a gaggauta janye wannan zargi ba tare da ɓata lokaci ba. APC ta ƙara cewa irin wannan ikirari na daga cikin abin da ta kira furuci mara tushe da wasu ɓangarori a cikin NNPP ke yi duk lokacin da al'amuran siyasa ba su tafi yadda suke so ba. Haka kuma jam'iyyar APC ta buƙaci ɓangaren Kwankwasiyya na NNPP da ya mayar da hankali wajen warware matsalolin cikin gida da ke addabar jam'iyyar, musamman rikice-rikicen shugabanci da suka shafi ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso, maimakon tsoma baki a batutuwan da ba su da muhimmanci. A ƙarshe jam'iyyar APC ta ce bai dace jam'iyyar da ke fama da rikicin cikin gida ta riƙa zargin ɓangaren shari'a da cin hanci ko rashawa ba ba tare da hujja ba. Jam'iyyar ta sake jaddada ƙudurinta na bin doka da oda tare da kira ga al'umma da su yi watsi da wannan zargi, tana mai cewa ba shi da tushe ballantana makama. A nan kuma gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya baiwa fursunoni 12 da aka yanke wa hukuncin afuwar gwamnati a wani ɓangare na ƙoƙarin inganta jin ƙai, sulhu da kuma sake mayar da su cikin al'umma. An bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Barista Bello Abdulkadir ya fitar. Sanarwar ta ce an ɗauki wannan mataki ne daidai da ruhin watan azumin Ramadana da kuma bukukuwan sallah da ke tafe. A cewar sanarwar, an yanke shawarar ne bayan shawarwarin da majalisar ta ba da shawara kan afuwa ta jihar Jigawa ta gabatar bisa tanade-tanaden doka da ta shafi ikon afuwa ta shekara ta 2022. Fanani ya bayyana cewa gwamna ya yi amfani da iko da kundin tsarin mulki na shekarar 1999 ya ba shi dama domin amincewa da wannan afuwa. Ya ce manufar hakan ita ce ƙarfafa zaman lafiya da baiwa waɗanda abin ya shafa damar komawa cikin al'umma su ci gaba da rayuwa a matsayin 'yan ƙasa na gari. Waɗanda suka ci gajiyar afuwar sun haɗa da Ibrahim Adamu, Isa Sa'idu, Adamu Musa, Habibu Musa, Yusuf Ahmad, Shu'aibu Adamu, Abdullahi Ya'u, Yahaya Janawa, Abdullahi Hamisu Garba, Miko Salisu Isa da Aliyu Ibrahim. Kwamishinan ya ƙara cewa an zaɓi waɗannan fursunoni ne bisa kyawawan halinsu a lokacin da suke tsare, tare da la'akari da cewa sun kusa kammala wa'adin hukuncin da aka yanke musu. A ƙarshe ya buƙaci waɗanda aka yi wa afuwar da su nuna godiya ta hanyar kiyaye doka da oda, tare da kaucewa duk wani abu da zai sake jefa su cikin matsalar doka da kuma oda. A can jihar Sokoto, wani malamin addinin Musulunci da ke Sokoto, Sheikh Musa Lukuwa, a ranar Alhamis ya jagoranci mabiyansa wajen gudanar da sallar Idi saɓanin umarnin Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar, wanda ya ayyana ranar Juma'a a matsayin ranar sallar a hukumance. Malamin ya jagoranci sallar raka'a biyu ta Idi a masallacin da ke Mabera da misalin ƙarfe 9:10 na safe. Tun da farko Sheikh Lukuwa ya yi wa mabiyansa jawabi bayan sanarwar Sarkin Musulmi cewa ba a ga jinjirin watan Shawwal ba a ko'ina a cikin Najeriya. A cikin wani saƙon da ya Daga bisani ya yaɗu a kafafen sada zumunta, Lukuwa ya kare matakin da ya ɗauka, yana mai cewa an samu rahotannin ganin jinjirin watan a jamhuriyar Nijar, makwabciyar Najeriya. Ya ce wasu sahihin mutane da yake da alaƙa da su a can sun tabbatar masa da ganin watan, lamarin da ya sake yanke shawarar gudanar da bukukuwan sallah. A cewar sa, jamhuriyar Nijar tana kusa da mu sosai, kusan kilomita 100 kacal. Idan muna karɓar rahotanni daga birane kamar Kano ko kuma Legas da ke nesa, babu dalilin zai samu ki amincewa da rahoton da aka tabbatar daga makwabciyar ƙasar. Sheikh Lukuwa ya da cewa matakin da suka ɗauka ba wani raina ikon sarkin musulmi ba ne, illa dai bin koyarwar addini. Ya ce a kullum muna bin umarnin sarkin musulmi wajen fara azumin da ke kare shi, amma idan aka tabbatar da ganin wata, dole mu bi shi bisa koyarwar manzon Allah, ko da kuwa ya saɓa wa sanarwar sarkin musulmi. Malamin ya kuma yi nuna cewa irin rawar da marigayi Abubakar Muhammad Gumi ya taka a baya wajen sanar da ganin wata kafin daga bisani a mayar da wannan aiki ƙarƙashin kulawar sarkin musulmi domin tabbatar da haɗin kan al'ummar musulmi. Sai dai Lukuwa yana cewa a wannan karan matakin da sarkin musulmi ya ɗauka ba daidai ba ne, yana mai cewa mabiyansa ba za su bi wannan sanarwar ba. Rahotanni sun kuma nuna cewa malamin ya sanar da mabiyansa da misalin tsakar dare game da watan, tare da umartar su su halarta sallar Idi da safe. Wannan ba shine karo na farko da Sheikh Lukuwa da mabiyansa ke saɓa wa sanarwar sarki musulmi dangane da ranar gudanar da bukukuwan sallah ba. Daga ƙasashen ƙetare, gidan talabijin na Iran ya rawaito cewa dakarun juyin juya halin ƙasar sun sake kai hari kan cibiyar makamashi ta Ras Laffan da ke Qatar. Kamfanin makamashi na ƙasar ya tabbatar da cewa an harba makama masu linzami da suka afka manyan wuraren sarrafa iskar gas da safiyar Alhamis ɗin nan. Rahotanni sun ce harin ya haddasa gobara tare da jawo gagarumar asara. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Qatar ta ce an shawo kan biyu daga cikin gobarar uku da suka tashi. Wannan na zuwa ne a matsayin ramuwar gayya bayan Isra'ila ta ƙaddamar da wani hari a tashar makamashi ta Iran, wanda Tehran ya ce ba shi da masaniya a kai.